An yi kira ga iyaye da su rage buri a yayin da aka zo neman auren 'ya'yansu, wanda hakan ke matuƙar tasiri wajen hana yin aure a tsakanin al'umma. Yarima Hamza Usman Batayya, wanda ya kasance ɗan gidan marigayi Alhaji Usman Galadiman Batayya, shi ne wanda ya yi wannan kiran bayan kammala ɗaurin aurensa a Na'ibawa da ke ƙaramar hukumar Kumbotso a jihar Kano, inda ya bayyana cewa dole ne a tsakanin samari da 'yan mata zuwa kansu iyayen su rage buri a yayin da saurayi ya zo neman aure. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Yaura TV. Yana da matuƙar muhimmanci iyaye su daina zaɓin sai wane a yayin da aka zo neman auren 'yarsu, hakan yana kawo rashin rage 'ya'ya mata daga gidajen iyayensu. Muddin saurayi ya zo neman auren budurwa, abin da ya kamata iyaye su yi shi ne, idan sun yarda da addininsa, sana'arsa da al'adarsa da kuma nasabarsa da ɗabi'unsa, su yi haƙuri, komai na Allah ne, a hannunsa ake nema, su ba shi auren 'yarsu. Yana da matuƙar muhimmanci samari su dinga auren dangi, wanda hakan zai taimaka matuƙa wajen rage 'ya'ya mata da ke cikin dangi da kuma ƙara ƙulluwar zumunci a tsakanin dangin. Ya kamata su ma 'yan matan su rage buri a lokacin da saurayi ɗan dangi ya nuna yana son ta, saboda ba ta san wa za ta aura daga waje ba, shi kuwa ɗan dangi ta san halinsa, zai ba ta kulawar da ta dace, saboda ko da babu aure a tsakaninsu dama 'yar uwarsa ce. A halin da ake ciki yanzu, idan muka duba za ka ga a cikin kowane dangi sai ka samu tarin 'ya'ya mata da zawarawa ba su da samari, kuma za ka ga akwai tarin samari a cikin dangin, amma sai ka ga su samarin suna ƙin neman 'yar cikin dangi, suna zuwa wajen dangi suna aurowa. Hakan yana haifar da wani naƙasu a tsakanin al'ummai da dama.
Irin wannan ina jan hankali da su 'yan baya, yaranmu 'yan zafin kai, da su rage buri, su dawo gida a haɗa rufa juna asiri. Shawarar da zan ƙara bayarwa, ni uba ne, dan a halin yanzu ake ciki na aurar da yara guda. Na san zafin zaman yarinya. Na farko zan ba su iyaye su daina zaɓi sai wane. Na biyu zan ba 'yan matan su rage buri, su bar wa Allah zaɓinsa. Na uku zan ba 'yan matan shawara da duk wanda izo, in dai an yarda da addininsa da sana'arsa da nasabarsa, cikakken mutum ne, su yi haƙuri, komai na Allah ne, a hannun Allah ake nema.
Idan kana neman aure, ba ka da wani zaɓin da ya wuce zaɓin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in dai kana son ganin ci gaba a cikin al'amuranka na rayuwa, domin shi ne zai baka abin da kake nema, kuma dukkan abin da ya ƙaddara shi ne daidai, domin shi ne zai iya maka abin da ba za ka iya ba.
Gaskiyar magana, duk abin da za ka yi a rayuwa, kai baka da zaɓi, baka da wani future plan, kawai ka bar wa Allah zaɓin. Wancan nake so ko kuma na yi abun dan Allah, to Allah zai san maka. Kawai wannan shine, kar ka ɗauka duk abin da za ka yi dama ɗayan biyu, akwai alkhairi akwai akasin haka, to kar ka dubo akasin haka, ka dubo alkhairin abun. In Allah da in kai shi da kyakkyawan niyya, Allah zai tsaya maka, Allah zai maka abin duk da baka tunani ba.